Hajiya Anwar sannan ta ce, "Anwar, ɗanka ne wanda ka tsane ni saboda na samu cikinsa. Shi ne wanda ka haɗa ni da 'yan uwana saboda shi. Shi ne wanda ka datse igiyoyin aurenmu saboda shi. Ina fatan yanzu ka gama gamsuwa ko?" Duk mutanen da suke wajen shiru suka yi tamkar an ɗauke wuta. Sai Umma ce ta yi ƙarfin halin riƙon hannun Hajiyar suka yi cikin ɗakin. Babu musu Hajiyar ta bi bayanta suna kuka saboda tunanin baya. Anwar kuwa tsayawa ya duk jikinsa ya ɗauki wata rawa, take ransa ya mugun ɓaci. Dama wannan shine mahaifin da ya tozarta Hajiyarsa sannan ya guje ta, ko kalarsa bai taɓa gani ba. Tabbas shi ma zuciyarsa ya taso da mugun jin haushin mahaifin nasa, amma kuma da ya gansa ya ji lokaci ɗaya yana ƙaunarsa. Kenan yanzu shi da Junaid ubansu ɗaya. Nabila ita ma abun mamaki ya bata sosai. Dama da Anwar da Junaid duk 'yan uwanta ne, shi yasa kowannensu take jin su a cikin jikinta. Ko da take soyayya da Anwar, zuciyarta a ko da yaushe tana tunanin Junaid. Haka suka bi bayan iyayen nasu jiki a saɓule. Kowa shiru ya yi cikin ɗakin sai shekar kukan Hajiya Anwar ke tashi. Ba wanda ya takarar da ita sai da ta yi ta gama, sannan Umma ta dafa kafaɗanta ta ce, "Na san abin da ya Muhammad ya yi miki babba ne, tunda na ga kina irin wannan kukan." Hajiya Amina ta dubi Umma Nabila da mamaki jin ta san Alhaji Mahmud. Ganin yadda mamakin hakan ya nuna a fuskanta ya sa Umma Nabila ɗaga kai tana faɗin, "Ƙwarai kuwa, yaya Mahmud yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, bani da wanda ya fi shi duk duniya, kuma shi ma haka. Mun rabu ne bisa wani dalilin wanda za ku ji shi nan gaba in mun koma gida. Ina so yanzu ki yi haƙuri, ke ma duk mu haƙura sai mun koma Najeriya sai kowa ya bada labarinsa." Sosai suka yi na'am da maganganun Umman Nabila. Alhaji Mahmud kuwa sai kallon Anwar yake kafin ya miƙe je kusa da shi ya janyo shi jikin shi yana kuka. Cikin kukan yake cewa, "Kai haƙuri ɗana, na san na aikata ba daidai ba a cikin rayuwarka da ta mamanka, ka yafe min don Allah. Wallahi babu irin neman da ban yi mata ba, amma ban same ta ba." Anwar ko tari ya kasa yi don ji yayi zuciyarsa ta masa nauyi. Junaid tuni shi ma ya ƙaraso jikin ɗan uwan nasa yana faɗin, "Don Allah ka yi magana ɗan uwana, ka ce da Daddy wani abu, na san zai ji sanyi." Kawai Anwar ya saka kuka yana faɗin, "Me yasa za ka guje mu ni da Hajiyata? Me yasa baka bari na taso tare da kai ba? Hajiya ita ce ta zama min uwa da uba. Ta sha wahala saboda rashin mataimaki a renona kafin na girma. Har na zo na girma Hajiya ta zama min gata na, komai nawa ita ce. Me yasa kai kana namiji ka kasa yin haka?" Kowa da ke gurin sai da ya hawaye saboda ganin yadda Anwar ɗin ke kuka. Sosai Alhaji Muhammad ya tsaya. Sosai Alhaji Muhammad ya ji ya tsani kansa, ya Allah wadai da rayuwar da ya yi a baya. Kwanan Umma 5 aka sallame ta, sosai ta dawo ganin raɗau. Yanzu dukkansu sun fara shirye-shiryen komawa Najeriya. Su masu Junaid tuni aka sallame su don dama shi ciwon su na rashin Nabila ne. Yanzu kuma kusan kullum suna tare da ita, don ko kunyar kowa baya ji wajen nuna mata soyayya. A ɓangaren Anwar ko ya fita daga sabgar Nabila tun wani gani da ya musu ita da suna hira a harabar asibitin. Tun daga nan yake jin haushi don mugun kishinta yake, baya jin zai iya sadaukar da ita ga wani. Yau ne ranar da za su koma Najeriya, don haka tun sassafe suka shirya. Nabila sun fito ita da ummanta da Hajiya Anwar, suka ci karo da Anwar, shi ma ya fito daga nashi ɗakin. Yana haɗa ido da Nabila ya ɗauke kansa kamar bai ganta ba. Gaida su Umma yayi da Hajiyarsa cike da girmamawa. Nabila ta ce, "Ya Anwar, ina kwana?" Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce, "Lafiya." Yana shigewa ransa a haɗe. Nabila sosai ta ji rashin daɗin abin da ya mata, cikin ranta take faɗin, yau kusan kwana 3 kenan baya kula ta. To me ta yi masa? Ba ta da amsar tambayar ta. Suna fitowa su masu Junaid suna ƙarasowa, nan suka shiga gaisawa da juna. Junaid yana satan kallon Nabila wacce ta kamar bata gansa ba. Abokin Anwar shine ya kwashe su dukkan su suka nufi airport. Suna zuwa ana fara kiran matafiya.
Don suka haye jirgi, kowa ya samu waje ya zauna. Ita da Anwar wajen su ɗaya, su kuma su Junaid suna ɗayan gefe. Tunda suka zauna, Anwar ya kamar bai san da Nabila ba. Hankalinta duk ya biya tashi ganin kwata-kwata ya share ta. Jirgi na tashi ya lula gajimare. Junaid duk ya damu da rashin Nabila a kusa da shi. Ji yake kamar ya tashi ya zo ya ce wa Anwar ya bashi wajensa. Sun yi tafiyar awa 2 sannan Nabila ta dubi Anwar ta ce, "Ya Anwar, don Allah ka faɗa min laifina, ba na son fushinka." Ta riɓe mata ba har ta gaji da tambayarsa ta ya shiru. Suna haka har aka iso Najeriya a airport ɗin Malam Aminu Kano. Tuni Hajiya Anwar ta yi waya da direba ya zo ya ɗauke su. Sai da aka fara kai su Junaid gidansu tare da alƙawarin gobe za su zo dukkansu za su yi magana. Su Nabila suna ƙarasowa gida Hajiya Anwar su Nabila suna ƙarasowa gida gidan Hajiya Anwar. Anwar ya fice da saurinsa yana barin su a ciki. Umma Nabila ta ce, "Gaskiya an yi wa ɗana laifi don yadda na gansa kawai ya nuna haka." Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, "Sun fi kusa shi da waɗanda suka yi masa laifin." A ɓangaren Nabila, tun da suka dawo ta kasa sukuni. Raihan sai cewa take, "Anti Nabila, ki bani labarin abin da kika gani a India, please." Nabila ta ce, "Ki haƙuri Raihan, wallahi na gaji da yawa. Zuwa anjima zan baki labarin komai." Raihan ta fita tana tura baki tana faɗin, Tunda har umma na ta dawo da gani, bar na je ta bani labarin. Umma Nabila tana zaune a kan sallaya Raihan ta shigo ɗauke da sallamar ta. Amsa umman ta yi tana duban Raihan ɗin. Sosai tana duban Raihan ɗin. Sosai ta kafe ta da idanuwa wanda ya sa yarinyar har ta fara sunkuye da kai. Umma ta ce, "Zo Raihan, ina jin kamar na san mai irin wannan fuskan taki. A jikina ina jin tamkar ke ɗin ‘yar uwar Nabila ce, don na ga kuna kama sosai da mahaifin Nabila." Raihan ta dubi Umma ta ce, "Ni fa mahaifina ba a nan garin yake ba, kuma ina jin mutane da yawa na kiransa da Buzu." Take gaban Umma ya faɗi, cikin ranta ta ce, "Aikin gama ya gama. Wato wannan aikin idon da aka yi min yana nuni da komai zai dawo min na rayuwata." Murmushi sai sannan ta tuno da akwatin da take ta ajiya. Za ta saka Anwar ya kai ta tsohon gidansu ko Allah zai sa ta ganta. Anwar yana kwance cikin ɗaki, tunani ya yi masa yawa. Sallamar hajiyarsa ya ji ta shigo. Tashi ya da saurinsa yana zaunawa. Dubansa ta yi sannan ta ce, "Me yasa kake neman sakawa kanka damuwa ne? Ina son ka sani, na ga tsantsar soyayyar Nabila a idon ɗan uwanka, kuma na ga tsantsar soyayyar ka a idon Nabila. Tabbas yanzu, da za a ba Nabila zaɓi a kanka kai da Junaid, na tabbata kai ne wanda za ta zaɓa." Da sauri Anwar ya dubi hajiyar tasa ya ce, "Da gaske kina ganin ni za ta zaɓa kuwa? Na ga yadda take son shi fa Hajiya, kuma tun kafin ta ganni suke tare, wani dalili ne daban ya raba su." Dafa kafaɗarsa ta yi ta ce, "Ban son yaro na da karaya, duk da Junaid ya kasance ɗan uwanka, amma nagartarku ba za ta zamo ɗaya ba. Ina so ka sa a ranka Nabila taka ce insha Allah, don ina alfahari da zamowar ta surukata kuma ba za na ji kunya ba. Ina so ka cire komai ka zage wajen nuna mata ƙauna kai ma, don ba za su yi mana duka biyu ba. Sannan a yanzu haka Nabila tana cikin damuwa sosai saboda rashin ganin walwalarka. Kaga ko ta nan wajen zaka tabbatar da yanzu zuciyarta taka ce kai ɗaya." Wani sanyi Anwar ya ji tare da farin ciki lokaci ɗaya. Tabbas hajiyarsa ta daban ce a cikin iyaye, yana alfahari da ita. Umman Nabila ta samu Anwar da maganar zai kai ta tsohon gidansu da suka yi gobara. Ya dube ta ya ce, "Me za ki yi a gidan Umma? Komai fa ya rushe, babu wani abu a ciki." Murmushi sai sannan ta ce, "Akwai wata tsohuwa akwati ƙarama, na san wataƙila za a same ta, tana da amfani sosai a wajena." Duban ta ya sosai sannan ya tuna da akwatin da ya gani ya ɗauko tare da wayar Nabila. Da sauri ya ce, "Ba sai kin je ba, in dai akwati ce na ɗauko ta, bari in ɗauko miki ki gani." Da sauri ya nufi ɗakinsa, Umma ta raka ta da idanu, cikin ranta tana yabawa da ƙoƙarinsa a kansu. A hankali ta furta cikin ranta, Har ga Allah na fi son Nabila ta kasance tare da kai a matsayin miji, amma ina mata addu'a Allah ya zaɓa mata wanda yake alkhairi a cikin ku ku biyun. Ɗauke da akwati ya dawo yana zuwa ya ce, "Ga ta Umma, ita ce ko?" An sate sannan ta yi murmushi ta ce, "Ita ce Anwar, gaskiya na gode maka sosai, Allah maka albarka." Ya ce, "Amin Umma na." Ta juya ta koma ɗaki. Tana shiga cikin ɗakin ta zauna a hankali ta buɗe akwatin. Hotuna ne a cikin irin na da ɗin nan tare da wasu sarƙoƙi na gwal da kuma awarware. Ɗaukar wani hoto ta daga cikin hotunan ta ƙura masa ido. Take hawaye ya cika idanunta. A hankali ta fara faɗin, "Wallahi ko musu ba zan yi ba, Raihan ita ma ‘yarka ce. Allah kenan, me yanda ya so. Kalli yadda ya haɗa mu da ita." Fitowa ta da sauri da hoton a hannunta tana ƙwaga Raihan kira. Yawo suka ci da Nabila ta ce, "Umma, ina za ki je kike wannan saurin hakan?" Duban Nabila ta yar sannan ta ce, "Ina Raihan take?" Raihan da ta shigo falo da sauri saboda jin kiran da Umman ke yi mata ta ce, "Gani Umma na." Da sauri Umma ta riƙo hannunta ta ce, "Ungwa wannan hoton ki gani, shine mahaifin naki Buzun." Da sauri Raihan ta anshi hoton tana duba ta ɗago da kanta ta ce, "Umma na, wannan shine Abi ɗina. A ina kika samu hotonsa Umma?" Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Sunansa kawai nake so ki faɗa min yanzu. Kin ji?" Hawaye Raihan ta shiga yi kafin ta ɗago ido ta ce, "Sunan mahaifina, Malam Abdallah Buzu." Da sauri Umma ta rungume ta ta ce, "Raihan, ina ji a jikina ke ɗin ya ce wacce na barta, ke ɗin ‘yata ce wacce na barta turan da ta zo duniya. Don Allah Raihan ki tabbatar min da hakan, don a jikina na ji hakan." Hajiyar Anwar ita da Anwar suna tsaye suna kallon duk abin da ake yi. Da sauri Hajiya ta ƙaraso tana riƙe Umman Nabila. Hankali ta shiga kwantar mata da hankali sannan ta ce, "Ya kamata ki ba mu labarin rayuwarki don ina son na sani. Sannan ina son in ji halakar ku da Alhaji Muhammad duk da jini ya nuna hakan." Sallama Alhaji Muhammad ce ta katse su shi da Junaid da mamin Junaid sai Princess. Bayan sun gaisa Umman Nabila ta ce, "Bari na baku labarin rayuwata da yanda na rabu da iyayena da kuma yanda na rabu da mijina, wato mahaifin Nabila da Raihan." Asalin labarin. Asalinmu mu 'yan Gumel ne can jihar Jigawa. Mahaifina da mahaifiyata mu biyu suka haifa a duniya da ni da Yaya Muhammad. Mun taso cikin gata da kula saboda mahaifinmu soja ne. Makarantun kuɗi muke ni da Yaya Muhammad. Kasancewa mahaifinmu soja ne ko da yaushe a cikin canja gari muke. A haka wata rana muka koma garin Kano cikin Barak da zama. Lokacin Yaya Mahmud ya tafi bautar ƙasa, ni kuma ina ajin ƙarshe a secondary school. Katsam aka tura mahaifina wani gari za su je su kama 'yan ta'adda. Bayan tafiyarsu da kwana 2 na je school kawai aka fara rikici a garin Kano na zaɓen siyasa. A wannan lokacin aka saka makarantar mu bom saboda an ce duk 'ya'yan masu kuɗi ne, kuma wai iyayenmu su ne suka haɗa komai a Najeriya. Lokacin na shiga cikin motar wani uncle ɗinmu da ya tashi guduwa bai san da ni ba, ya tada motar ya gudu. Kwata-kwata bai tsaya a ko'ina ba sai a garin Nijar can birnin Yamai. Na sha wuya sosai gashi na kasa ko motsi tunda ban san a motar wa nake ba. Lokacin da na je Niamey a lokacin na yi baccin wuya, shi ma kuma bai san da ni a ciki ba, kawai ya buɗe bayan mota ya gani. Sosai ya ji tsoro, amma ganin ya sani ya sa ya rage tsoron. Tashi na ya shiga yi daga bacci, ina buɗe ido na shiga kallonsa kafin na saka kuka. Da ƙyar ya rarrashe ni sannan muka shiga gidansu. Ko da muka shiga zuwa ya ajiye ni a cikin ɗakin farkon gate ya ce, "Kar ki sake ki fito kin ji? A nan za ki dinga zama har Allah ya sa Najeriya ta yi lafiya sai in komar da ke." Uncle Abdallah Buzu ne sosai don daman Hausarsa ba ta fita. Karatu ya je yi Najeriya jihar Kano, tun daga nan ya zauna ya ƙi dawowa. Sai dai ya zo ganin gida saboda abokansa na Kano sun ɗauke masa hankali. To a nan ne ya fara koyarwa da yake ba laifi ya ji Hausa. Sati na ɗaya a gidan su Uncle Abdallah amma ba wanda ya taɓa ganina.
Kullum yana kawo min abinci da dukkan wani abin da zan buƙata. Ya siya min kayan sawa ƙananu ina sawa don ban da kayan sawa. Wata rana kawai na fito lokacin baya nan, ina zaune ina kuka saboda tuna na gidan da na yi da iyayena. Na yi nisa sosai na ji an ce, "Baiwar Allah, mutum ko aljan?" Ɗagowa ne muka yi ido biyu da wata matashiyar budurwa wacce ba za mu wuce sa'anni ba. Ƙura mata ido ne ina kallon ta kamar ina son in hango wani abu a tare da ita. Ganin na kafe ta da idanu ya sa ta juya da gudu ta yi cikin gidan. Miƙewa da sauri na koma cikin ɗakin da nake samun kaina na yi da leƙowa ta window, ina so in ga ko Allah zai sa in ga wa za ta kira. Hango su na sun fito daga ƙofar da za ta sadar da kai da falon cikin gidan. Ita da wasu manyan mata guda biyu suna magana da yaran su. Duk da ban jin yaren nasu, na san tana gaya musu ta ganni ne don na ga sai nuna wajen da nake zaune take yi. Gani ne sun hawo mata faɗa, sannan kowaccensu ta juya suka koma cikin gidan. Wanda na cika sati na biyu sosai na saka wa Uncle Abdallah kuka sai ya maida ni garinmu. Ranar ko abinci ban ci sosai ba, kuka nake sosai. Ganin hakan hankalinsa ya tashi don baya jin zai koma Najeriya a kusan nan. Duk wasu abokansa da ya shaƙu da su yanzu baya samun su a waya. Dama so yake same su a waya saboda ya ji in gari ya lafiya ya maida ni. Ana cikin haka muka ga wata babbar mata a cikin ɗakin tsaye a kanmu. Nan ta fara salati tana tafa hannu tana magana da yaran su. Da sauri Uncle ya miƙa ya fara gaya mata, ya fara ba ta haƙuri. Shi ma da yaren su yake yi. Sai nake ji nake ba sa jin Hausa, ashe tana ji. Sai ji da ta ce abin da ake gaya mata ashe gaskiya ne. Aci yana neman mata a Najeriya, gashi ta gani tun da ya taho da 'yar garin. Nan ta janyo ni ta fito da ni harabar gidan tana kwalawa 'yan gidan kira. Kafin ki ce mai tuni kowa ya fito ya zo wajen. Suna zuwa ta shiga faɗa musu cewa ni da Uncle iskanci muke yi. Na aka shiga Allah wadai da ni da shi tare da tsinewa mahaifana. In ban da kuka babu abin da nake yi saboda takaici. Wani magidanci ne ya shigo cikin gidan, kana kallon sa kasan mahaifin Abdallah ne. Yana ganin an taru ya fara tambayar me ya faru. Wannan matar kamar yadda ta gaya wa 'yan gidan shi ma haka ta shiga gaya masa. Nan fuskarsa ta sauya ya ce Abdallah ya same shi a ɗakinsa. Yana gama faɗan hakan ya yi cikin gida, su ma suka bi shi a baya dukkansu. Daga nesa anko ya rage a wajen, ni ma miƙiya na yi da gudu ina nufan hanyar ɗakin da nake kwana. Kuka nake yi sosai musamman in na tuna sharrin da matan nan ta yi mana. Cikin zuciyata nake ayyana da na san hanya, wallahi sai na gudu a yau ɗin nan. Allah ya sa Abba Abdullahi ya ce masa ya maida ni garinmu don na san duk inda iyayena suke suna can hankalinsu a tashe da rashi na. Mahaifin Abdallah sau dai sai ya masa faɗa akan laifin da suke tuhumarsa da shi. Lokacin ko tsaya ba su yi sun saurare shi ba. Hukunci da mahaifinsa ya yanke masa shine ya ɗaga masa hankali. Dan ya ce kuma wace ce ita yau zai ɗaura masa aure a masallaci in an idar da sallar magariba. Haka kuwa aka yi, ana idar da sallar magariba aka ɗaura mana aure da Uncle Abdallah. Abbansa shine ya min wakilta da tare da ba da sadaki, sannan ya umarci Abdallah da ya ɗauko ni mu dawo cikin gidan da zama. Sannan ya ce ya kawo ni zai min bayani akan auren da ya ɗaura mana. Ina kwance a takure ga yunwan da take sakalata ga ciwon kai. Sallamar Abdallah na ji a hankali na amsa masa. Ganin sa na duk wani yanayi tamkar mara lafiya. Ƙura min ido yayi na wani lokaci kafin ya ce, "Bilkisu, ki zo mu je, Abba na yana son magana da ke." Da ƙyar na miƙe daga kwance da na yi na dube sa na ce, "Gida zai maida ni ko? Don Allah ka ce min haka." Hanyar ƙofa yana faɗin, "Ki zo dai mu je sai ki ji ko ma meye." Mun shiga babban falon gidan wanda ya ƙayatu da kayan more rayuwa. Tun da muka shigo cikin falon kowa ya zuba min ido tamkar ba su karantar wani abu a tare da ni. Zama ne akan kafet ƙasa ina son kuye da kaina. Abban su Abdallah shine ya fara ce min, "Ina so ki buɗe kunnen ki da kyau ki ji. Ɗazu na sa an ɗaura auren ku a masallaci ke da Abdallah." Ɗagowa na da sauri ina kallon sa, sannan na juya ina duban Abdallah wanda ya sukunya da kai ƙasa. Abban nasa ya ci gaba da magana, "Ina so ku yi zaman aure don ya fi muku zaman dadiran da kuke yi." Kuka na fashe da shi ina faɗin, "Wallahi ni ba 'yar iska ba ce, babu abin da ya haɗa ni da Uncle.
Asali ma taimako na ya, kuma ta ya za a ce za ka ɗaura mana aure? Ni fa ko soyayya ban taɓa yi da wani ba bare a min aure. Kuka sosai nake yi ina faɗin su taimaka su maida ni garinmu don Allah. Wata daga cikin matan ta dube ni tana harara ta tace, tunda kika san kin biyo namiji ai dole ki zama aure, kuma mu in dai aka ɗaura aure to ba a kwance shi. Nan kowace ta shiga faɗin albarkacin bakinta. Ina ji ina gani aka saka ni wani ɗaki a cikin falon gidan, wai nan ne zai koma ɗakin mu ni da Abdallah. Ta masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu.